Masu sauraron shirin Kukan Kurciya jawabi ne kai tsaye daga nan Jakadiya Rediyo. Shirin Kukan Kurciya shiri ne da yake habarto muku lamuran siyasa na ƙasar Najeriya. A yau ma ni naku Awwal Bubbo nake lale marhaban da kasancewa da ku, inda za ku saurari yadda guguwar siyasa ke tafiya a jihar ta Adamawa. Da fatan za a gyara zama a yi sauraro lafiya. Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura ya bakwanci shirin Kukan Kurciya jawabi a yau domin bayyana ra'ayinsa akan yadda ake gudanar da shari'a ta 'yan takarar kujerar gwamna jam'iyyar APC a jihar Adamawa da take kalubalantar nasarar da gwamna mai ci Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri ya yi. Ga Hussaini Gambo Bello na Kura da batunsa.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Kan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, majibancin al'amarin dukkan wata halitta, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu sallallahu alaihi wasallam da alayen shi da sahabban shi da wanda suka ba da gaskiya da shi har zuwa ranar tashi alƙiyama. Allah ka samu na ciki, amin. Bayan haka, idan aka ce maka rana ya fito, tafin hannu bai mishi kariya. Alƙalan Najeriya a duniya a yanzu da kuma ɗan shekaru kaɗan da ya wuce, alƙalai sun ɗauki hanya na mutunta kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma bawa kowa haƙƙin shi da zarafin shi. Idan baka manta ba, kuma 'yan Adamawa ba su manta ba, an yi primaries, kotu ne ta rusa. Daga baya an je an yi appeal. Kafin a je appeal, akwai waɗanda suka fita ƙarara za su yi ƙarfa-ƙarfa na nuna Aisha ba za ta dawo ba. An tafi an je an zauna an yi muhawara har an kira taron 'yan takara, aka ce gaba ɗaya su sa hannu a barwa mutum ɗaya. Ba a ma lissafinta daga cikin wanda ma suka tsaya zaɓe. Allah cikin ikon shi aka zo appeal, appeal da kanta ta rusa ta mayar. Da har ana maganan alƙali ma da zai zo mutum ne wanda za a bashi kaman umarni. Sai kasance kotu ta zama ba haka ba. To, kaga wannan shiri ne na Ubangiji. Bayan haka idan ka leƙa sai ka ga mutanen da suka haɗu suka yi faɗa akan cewa ba za ta samu wannan abu ba, su manta su ba Allah ba ne. An yi amfani da ɓangaren addini, an yi amfani da ɓangaren ƙabilanci. 'Yan Adamawa suna nan addini kusan guda uku. Akwai Musulunci, akwai Christianity, akwai ma pagan wanda ba su da addini, masu gargajiya, kuma suna nan a cikin Adamawa. Sun cire maganan ƙabilanci suka ajiye a gefe, suka cire maganan addini suka ajiye a gefe, suka rinka zuba mata ƙuri'a kamar daga sama Allah ya turo su. To, an yi zaɓe ga gaskiya ana kallo. Yanzu idan ka ga bidiyo da yake yawo, manyan gwamnati da kuma yadda aka je aka gudanar da zaɓe a Fufore, ma'aikacin gwamnati ne fa ya kira wani ya mai da shi returning officer ya yi announcing na result na Fufore misali. Ka duba shaidan da shi DG ya je bayar, ka duba wanda ya bayar na Fufore. Idan ka duba shi kaɗai ya isa ya nuna maka cewa wanda yake kan kujera bai ci gwamna ba. Kuma idan aka ce maka ana siyasa a ko'ina ne, ana gadara da inda take urban area.
Wato Fufore kaɗai ta isa ta hana shi cin gwamna?
Ya wuce wai, domin ƙuri'an da aka samo a Fufore da kuma wanda aka yi zai baka mamaki, don ƙuri'an da ake jira ne. Ana jiran ƙuri'an ɗin domin a gani sakamako. Sai aka zo aka ba da kusan ma guda uku. Ba wannan zai baka mamaki ba, kamar da nake ce ma ana so a ga cewa ko ina An ci urban area. Misali, a municipal council na Adamawa shine Jimeta. Municipal council na Mubi shine Mubi North. Municipal council na Mubi South shine Gela. Municipal council na a Ganye shine Ganye. Municipal council na Yola South shine Yola. Idan ka duba, za ka duba inda suke da manya-manyan gurare kaf, Binani ta ci ne, kuma ci ba da wasa ba. To, amma shi wanda yake kai ya manta Allah ya bashi, don duk wani mai mulki yana yadda Allah na ba da mulki, amma bai yadda Allah zai iya karɓa ba, sai mai tawakkali. In Goodluck zai iya tawakkali akan Buhari ya ci zaɓe, har da zukin da fadawan shi suka yi mishi kaf, ya ce ya yarda, kaga aikin Allah ne.
A hirar da aka yi da shi a baya, shi ma ya nuna idan aka yi INEC ta nuna cewa ba shi ya ci ba, zai ɗauki kaddara. Ya faɗi wannan abu.
Bai faɗa ba, ƙaddaran da ya faɗa na baki ne, ba zuciya. Idan da zai faɗa daga lokacin da aka yi magana, ya kamata ya ɗauki ƙaddara, ya san bai ci ba, da kanshi ya sani. In aka bashi, wanda suke bashi bayan nan kaf ba za su kare shi a gaban Ubangiji ba. Duk abin da yake kallon nan, duk daɗin duniya lahira ya fi shi. Idan ka zauna ka leƙa mulki, Allah ya kawo ka daga kai ba kowa ba, Allah ya mai da kai kowa. Daga inda ba za a yi tsammani za ka zama abu ba, Allah ya mai da kai. In ka duba yanayin da aka haɗu a kanta, bai kamata a ce a ƙoƙarin da ta yi nan har yana ja akan in jami'an INEC ne suka faɗa cewa yanzu da lokacin ya san Allah yake yi, ma'aikatan gidan shi za su je su yi duka ne? Sun isa masu tsaro fa.
A ina aka yi duka?
A Green City Hotel.
Wa aka daka?
An daki wani professor, an kuma daki abunan deputy director na operation na DSS, wanda gashi bidiyon na yawo, har da waɗanda suka je gurin. Sannan a karfa karfan da aka yi na asalin Fufore, duk manyan PDP sun je, wanda duk an nuna su a bidiyon ɗin. Har kuma ka dawo Government House ana celebration, ana murnan buƙata ya biya.
Kana nufin wannan duka yana cikin shaidu da dalilan ku?
Ya wuce wai ai ba ni mana ka aje shi kan bai ya fi kowa sani, ya fi kowa sani. Kai yau a ce ma an ba shi mulkin nan, in yana tsoron Allah, wallahi tallahi ba zai ji da in ya kwanta a ɗaki ya tuna abin da Yar'Adua ya faɗa, ya ce lallai mulkin da aka ba shi akwai magudi a ciki, kuma ba a yi adalci. In haka ne ake mulki, babu adalci. In dai ba za a yi gaskiya ba mai gaskiya gaskiyanki ba. Shugaban ƙasa ne. Na je gaban Goodluck, Goodluck ya gaya min, na je ni da Alhaji Sani Usaini na, mun je gurin shi, muna taɗi da shi, ya yi mana taɗi mun fi awa ɗaya muna taɗi da shi, yana ba mu ba'asi akan ƙasar nan. To kaga in zan je Goodluck ya baka labarin mulki ba da ƙarfi ba ne, Allah ne yake bayarwa. Lokacin da aka je za a yi faɗa da wannan professor, ya sunan wanda ya ba wa Buhari mulkin nan?
Jega.
Jega. In za a yi faɗa da Jega, Attahiru Jega, duk zagi an yi ma Jega, amma bai responding ba. Goodluck da ya leƙa ya gani da kanshi ya tashi ya shiga ɗaki, suna surutu a nan a ƙasa suna jin Goodluck yana ba da taya Buhari murna ya ci zaɓe. Ya ce Najeriya ta fi shi, don shi ba ɗan kowa ba ne, Allah ya kawo shi inda yake. Shi ba kowa ba ya zama deputy gwamna, shi ba kowa ba ya zama gwamna, shi ba kowa ba ya zama vice president, shi ba kowa ba ya zama president. To talakawan Najeriya ne ya ce a kan shi a yi kashe-kashe ko a zubar da jini, Allah ya hana, don ya san mulkin nan da Allah ne. To in Goodluck ya yi wannan tunani a matsayin shi na Kirista ya gaya maka wannan, ina kai da ka san kai ma a matsayinka na musulmi wanda ba za ka iya tunani da cewa Allah zai ba da mulki, amma ka yi ma Allah gatse, kana nuna kaman kai baka san ma akwai wani ma wanda ya tsaya zaɓe ba. Wannan Allah sai ya jarabce shi da wannan, shi ya kamata daga wannan ya kamata ya koma gurin Ubangiji ya nemi gafara. Allah ya hana girman kai, Allah ya hana gadara, domin in kai girman kai kana nuna Allah ma bai isa ba.
A wani ɓangare guda, Alhaji Hussaini Gambo, ana kukan kare sai ga targaɗe. Gashi kuma wanda ya takarar kujerar gwamna a jam'iyyar SDP, Dr. Umar Ardo, shi ma ya kuma shigar da ƙara akan kalubalantan nasara ko kuma kiran 'yan takara gwamna biyu a jihar Adamawa. Ya kuka ji wannan?
Eh, dama yana da haƙƙi a matsayin shi na ɗan Najeriya kuma ɗan Adamawa. A kowa yana da haƙƙi zai iya shigarwa, balle ma shi da ya zo namba na uku. Shi ne namba na uku. A gaskiya idan ka duba ba ƙa'ida ba ne yadda aka shigar a yi karɓa-karɓa, don ba shi ba ne ya ɗaukaka wannan abu har ta zama abu. A'a, waɗanda suke so ya zo ne suka je suka aikata wannan har suka yadda a zo a ci gaba da zaɓe. INEC ta sani a Kano akwai local government guda nawa ko result ɗin ma gaba ɗaya ma ba a kawo ba, amma an yi declaring ɗan takara. INEC ta sani a Taraba ɗan takara na uku aka ba shi gwamna, ba fashe shi ba, amma ɗauko kujeru. In har a Taraba za a ɗauki namba na uku, ba wanda ya zo na ɗaya ba, ba wanda ya zo na biyu ba, aka ba shi ticket. An ce a je a haɗu a kotu, kotu ta warware. To Adamawa an yi declaring saboda wanda ba sa son talakawan Adamawa, waɗanda suke faɗa da Binani da talakawan Adamawa, suka je suka ce dole a dawo a ci gaba da yin abun da an san akwai inda amma kuɗi yake ya fi a irga, suka ce a zo a yi don a kawo ruɗani Adamawa. Da yake Adamawa Allah ya so al'umman Adamawa da zaman lafiya, Allah ya halicce mu yake kuma mu zauna a guri ɗaya. Fitinan da ake so Allah bai yi ba. To shi yasa in ka sa a iliminka, a tunaninka, shari'an da ake yi ana yin shi ne bisa adalci, ana kuma sauraron inda gaskiya take, mai gaskiya a bashi gaskiyan shi. Yau inda aka kasa ta a fefe a ƙasa, kowa na kallo. An ce Hudu zai je fursuna, an ce Uzu ba zai zo ba. Na yi hira a gidan kafafen watsa labarai akan cewa ƙaran da aka shigar, an shigar ne saboda kar Hudu ya samu dama ya zo. Yau kuma in baka manta ba, jiya fa ranar Ladi ne, saboda ba a bukatan hutu don a tafiyar da wannan abu a yi ta ƙare. Hudu ya zo jiya, kowa ya ga Hudu. Hudu ya shiga akwatin ba da shaida, ya miƙa takardun da ya kamata ya miƙa. So ashe shari'ar nan saɓanin hankali ne, kuma saɓanin tunanin waɗanda da suke so su ɓata kamar da suka yi na lokacin Bindo, aka yi aka lalata Bindo, ana buƙata a lalata tafiyan Aisha. An bi ta a member na reps, Allah bai yi ba. An bi ta a senator, Allah bai yi ba. Yanzu ana binta a gwamna. Mu talakawa mu ya rage mana da yin addu'o'i da kuma kiran waɗanda suka yi mata wannan hasadan suke mana nan, mu jira zuwansu wurin neman alfarmanmu a gaba.
Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura kenan, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC, ɗaya daga cikin masu goyon bayan Sanata Aishatu Dahiru Ahmed Binani. Yanzu kan a madadin bakon namu Awwal Bobbo da na shirya na gabatar nake cewa a ci gaba da sauraron shirye-shiryen Jakadiya Radio.